Wata sabuwa, shin me ke faruwa tsakanin Hamdiyya Sidi Sharif da kuma jami'an 'yan sandan jihar Zamfara? Waɗanda ba san me ke faruwa ba, wasu 'yan sa'o'i da suka wuce ne jami'an 'yan sandan jihar Zamfara suka samu labarin cewa a social media ana ta ɗaukar labari ana ta yaɗawa na cewar fa jami'an 'yan sandan jihar Zamfara sun riƙe Hamdiyya Sidi Sharif, ma'ana sun rufe ta. Hakan da ya faru ne biyo bayan cewar an same ta a jihar Zamfara bayan an sace ta daga nan jihar Sokoto tun lokacin da aka ce ta ɓata, inda dandanan yau ɗinnan jami'an 'yan sandan jihar Zamfara suka fito suka karyata wannan abin kamar yadda za ku ji.
So all the rumors going around that we are handing her over back to the Sokoto State Command or we are detaining her here, she was never detained. There was no reason for that. She's a victim of crime, so we cannot detain her.
Kuma da yadda koji ya faɗa da bakinsa, yana cewa duka ya jita-jitan da ake ta yaɗawa na cewa wai sun riƙe ta, wai sun tsare ta, ya ce duk wannan ba gaskiya bane, kuma ya ce babu dalilin da zai sa su riƙe ta saboda
ita ce fa wadda ta azabtu, ma'ana ta sha wahala, saboda kamar dalilin da zai sa su riƙe ta, ya ƙara nanatawa.
Saboda haka babu yacce za su riƙe ta. Ta ɓangaren Hamdiyya Sidi Sharif ko ga bayanin da ta yi ita ma.
Hannun wa kike yanzu?
Yanzu jami'an tsaro sun damƙa ni a hannun sistan mamana, Momi Zainab Fiyalis da ke garin Abuja. Sistan ta ne wannan, an damƙa ni a hannunta, kuma insha Allah zan je wurinta yanzu.
To a ƙarshe dai me za ku ce tattare da wannan al'amarin? Allah ya sa mu dace, Allah wuce mana gaba.